فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan fasiki ya zo muku, bi naba'in, da wani labari, fatabayyanu, sai ku nemi sanin gaskiyar labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, don kada ku auka ma wasu mutane a halin rashin sani a dalilin labarin wannan fasikin, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Kaga Allah ya faɗa mana hukunci. Bayan ya faɗa mana hukunci kuma ya bayyana hikimar ma hukuncin. Ba lallai ba ne Allah ya gaya maka dalilin da yasa kai ya ce kai kaza, ba lallai ba ne. Wato akwai wasu wuraren da Allah yana bayyana mana hikimar shari'a, amma mafi yawan Alƙur'ani Allah baya bayyana hikimar shari'a. Mafi yawa zai ce yi kaza bar kaza, ba zai gaya maka ga dalili ba. Amma a nan sai ya bayyana mana ma hikimar. Kaga ko da a ce bai gaya mana hikimar ba, mun san cewa maganar Allah akwai hikima, hukuncin Allah kuma yana ɗauke da rahama. To amma duk da haka sai Allah ya bayyana mana hikima don mu gane shari'ar da ya tsara mana shari'a ce da take ɗauke da albarka. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Labarai game da ita wannan aya. Akwai labarai da aka samu daban-daban, za ka ji malaman tafsiri suna faɗa, in ka buɗe littafan tafsiri za ka gani. Amma dai labarin da ya fi inganci shine wanda a baro kabilar mu Banul Mustaliq, kabilar su kenan. Wannan kabilar ita ce kabilar matar manzon Allah da ake kira Juwairiya, Allah ya kara mata yarda. Kabilar su ɗaya da wannan mutumin. Ya ce ya bar kabilar su musamman ina sai Allah ya su da musulunta. Shi ma wannan mutumin haka ne. Ya ce da na taho saboda in ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake Annabi ya yaƙi mutanensa Banul Mustaliq, an bihi kuma na yi ikirari da kalmar shahada, kaga ya zama musulmi kenan. Wada ani ila zakati, to bayan na musulunta sai ce min to akwai zakka, akwai zakka farilla ce, dole za ka riƙa fitarwa daga dukiyarka. Fa aqarrartu biha, ita ma nace na yadda. Ku tara kuɗi ku kawo min. Ce a to wannan mutumin yanzu da yana nema ya zama mai kuɗi ne. Manzo Allah ya ce ku tara dukiya ku turo a rabar matalakawa musulmai. Wannan shine na ya ce mar akwai zakka, fa aqarrartu biha, ita ma sai na yadda. Ji Al-Haris bin Dirar ya ce wa kuntu, sai nace to ya Rasulullah arji'u ila qaumi, yanzu kwanakin da na yi sun wadatar, kuma tafiya ta yi albarka, na fahimci musulunci, zan koma gida. Ka aika mini dan jakada, dan sako, alladhi ya ce ibana alladhi arada Rasulullahi an yab'asa ilai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura mar wani mutum bayan ya riga ya an tara zakkan kenan, kamar zai sanar da Annabi. Ya gama tattara zakkan, falam ya ati, yana jira ya ga ɗan saƙon Annabi bai gani ba. Gashi kuma yadda suka rabu da manzon Allah, ya riga ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa lokaci kaza ka aiko, da kuma lokacin yayi babu labarin ɗan saƙon manzon Allah. Fa dhanna al-Harisu annahu qad hadasa fihi sakhta min Allah wa rasulihi. Saboda haka shi al-Haris sai ya ce to yaqbida ma kana indi min az-zakati, shi wannan ɗan sako idan ya zo zai karɓi zakkan da muka tattara. Wa laysa min rasulillahi al-khulf, kuma manzon Allah ba mai saba alƙawari ba ne, ba zai yiwu ba.
Ba zai yi da katli ya yi ta ƙoƙarin kashe ni da ƙyar na tsira. Kaga wannan makircin ya yi yawa. Shi sa wancan mutumin sai ya amfani da hankalinsa. Mutumin sai ya amfani da hankalinsa. Idan ka san kana da kyakkyawar mu'amala da mutum sai kaga canjin fuska, to ba shiru za ka yi ba. Ya kamata ka tambaye shi. Domin sau da yawa za ka ga abubuwa na faruwa, za ka ga mutum ya canza maka fuska, kai kuma kana gani, ah, to tun da ya canza ni ma ba shi kenan ba. Ba haka ake yi ba. Ba haka ake ba. Yana cewa ƙin ja ƙin tsinkewa. Idan shi ya ja sai ka sake. To da haka ake gane gaskiya. Shi wannan mutumin da ya ji shiru daga annabi bai zauna ba, yake kai sai ya binciki me ya kamata. To haka ya kamata rayuwar musulmi ta zama. Idan dai kaga abin da baka gane ba, ko dai ta amininka, ko abokinka, ko makwabcinka, ko ɗan uwanka, wanda da kuke da kyawun mu'amala, sai kaga canjin fuska, to ya kamata ka tambaye shi me ya faru. Ba shedan yakan yi amfani da wannan ya ɓata tsakaninmu. Domin idan shedan ya dace da wancan ya bi zuciya ya nuna maka bai damu da kai ba, to yanzu kai ma ya zo gurinka, kai ma ya sa ka bi zuciya, to wai dan ya yi watsi da ni sai ne na ruwana da shi, to kaga shedan ya ci riba, gaba ta shigo, musiba ta shiga, Allah ya tsare mu. Yasa ya don haka da wannan ɗan sako ya gaya ma annabi, ai ya tafi, gashi an hana shi zakka har ma an yi nufin kashe shi. Fadaraba rasulullahi al-ba'sa ila al-harisi, sai manzon Allah ya shirya sojoji zai tura su a yaƙe shi. Kaga annabi ya shirya sojoji zai tura a yaƙi wannan mutumin alharisu. Ana shirin tafiya, fa aqbala al-harisu bi ashabihi, can kuma al-harisu ya hada manyan gari, saboda haka an kamo hanya za a zo Madina. Kaga sa'a da aka yi. Don haka idan kana da kyawun zuciya Allah zai kare ka. Sa'an da aka yi da bai bar garinsu ba, to ba shakka sai dai daga baya a yi da na sani. Sai gashi da yake yana da kyakkyawar manufa ya baro garinsu yana tahowa, hatta idza staqbala al-ba'thu, sai ga sojojin manzo kuma daga Madina, su ma sun tunkari garinsu. To sai aka haɗu, sai gashi an haɗu. Fasala anil Madina laqiyahum al-haris, faqalu, sai sahabbai suka ce, a wanda za mu tafi a ƙarfi ma ai gashi nan. Hada al-haris, wannan ai shine al-haris bin Dirar. Falamma gashiyahum qala lahum, sai ya ce musu, a ni kam ba ku ne sahaba annabi ba? Suka ce mu ne. Ila man bu istum, ina za ku je yaki? Suka ce wurin ka mana. Ai ba magana ƙarya, za mu je wurin ku ne mu yaƙe ku. Kala sai ya ce, walima, me muka yi? Wani laifi muka yi? Kalu suka ce, inna Rasulallah, laifinka shine manzon Allah ba asa ilaika alwalid bin Uqba, ya aika maka alwalid bin Uqba bin Abi Mu'aytin, fa za'ama, da ya dawo sai yana korafi, kaga na su ma ba su tabbatar ba, yayi korafi annaka mana'tahu zakata, ka hana zakkan, wa aratta qatlahu, kuma kai nufin ma zaka kashe shi. Sai ya ce, la wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi, na rantse da Allah wanda ya aika annabi Muhammad da addinin gaskiya, ba haka ba. Ma ra'aitu, ni ban taɓa, ban sake ban gan shi ba. Yace ma ra'aituhu batta, ban ma taɓa ganin sa ba. Wala atani, ko bai taɓa zuwa gare ni ba, ban gan shi ba, bai zo ba. Don inda ya zo garin, ko da bai zo wajen shi alharisun ba, zai ji labari. Sai ce to mu tafi. Aka juya da sojoji da jama'ansa, sai gashi sun shigo Madina. Suna isowa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma dakhala al-Harith ala rasulillah, al-Harith ya shigo masallaci, annabi na zaune. Sai manzon Allah ya ce masa, mana'ata zakata, kai laifi biyu, ka hana zakka, wa aratta qatla rasuli, kai nufin zaka kashe, kai ƙoƙarin kashe jakada na. Kala sai sake bashi amsa ya ce, la wallazi ba'asaka bil haqqi ma ra'aituhu wa la ra'ani. Na rantse da wanda aiko ka da addinin gaskiya, ni ban gan shi ba kuma bai ganni ba.
Wa ma aqbaltu illa hina tabasa alayya rasulu rasulillah. Babu abin da ya sa ma na baro garinmu face saboda jinkirin ganin ɗan saƙonka. Na ji tsoron ko dai Allah da manzo suna fushi da ni. Wannan labarin ba shakka daga cikin labarai da aka bayar na dalilin saukar wannan ayar, wannan labari shine mafi inganci. Za ka ga bayanin nan ta masana, abin da masana suka yi kamar Ibn Hajar a littafinsa Al-Isaba, inda yake tarjama ta Al-Harisu, shi wannan sahabi wanda ya zo ya musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mujallar na 6 shafin 441. Ibn Kasir, in ka dubi tafsirinsa, tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce hadha min ahsani ma ruwiya fi sababi nuzulil aya. Wannan labarin yana daga mafi kyawun labarai waɗanda aka bayar game da sababin saukar ita wannan aya. Wato wannan labarin yana daga cikin mafi kyawu. Al-Imam Shaukani shi ma a tafsirinsa Fathul Qadir ya ce wa qad ruwiyat riwayatun kasira. Wannan ayar ta samu labaran da yawa, labaran sun taho daban-daban, kasira kuma ya ce muttafiqa ala annahu sababun nuzulil aya. Labaran suna da bambanci, amma kuma duka sun haɗu akan cewar wannan abin ya auku kuma shine sababin saukar ita wannan aya. Wa annahu al-muradu biha wa in ikhtalafat al-qisas, ko da yake zaka ga bambanci ta wannan riwaya da wancan riwaya. Kaga wannan hadisin shi wanda abin ya auku da gare shi, ya auku da shi, shi da kansa yake ba da labarin, shi da kansa ya faɗa, shine al-Harisu bin Dirar. To amma akwai riwayar matar manzon Allah Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda. Akwai riwaya ta Abdullah ibn Abbas. In ka dubi al-Mujamul Kabir, al-Mujamul Awsat, tsakanin waɗannan biyu al-Ma'ajim, zaka ga riwayoyi har da wanda muka karanta. To sannan akwai riwaya ta Jabir ma, Jabir bin Abdullah al-Ansari. Kuma baya ga cewar akwai riwaya ta tabi'ai, ya zo kenan marasil, kaman Abdurrahman ibn Abi Layla, Yazid ibn Ruman, al-Imam al-Dhahhak. Akwai riwayoyin da suka kawo da al-Imam Muqatil. Waɗannan riwayoyin sun taho ba tare da an samu sahabi da ya ba da labarin ba, amma kuma labaran suna da kyau. Za ka gani a littafin al-Musnad, kuma wasu riwayoyin suna cikin Silsilatu Sahiha, mujallar na 7 shafin 232. To daga cikin riwayoyin, wannan riwaya da ta biyu, akwai hadisin Alqama bin Najiyata al-Khuzai al-Mustalaqi, wanda shi ma kabilarsa guda da wancan shugaban, ana ce mar Alqama bin Najiya, shi ma ya ba da labarin, ya ce wannan ayat ta sauka ne game da wa Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, wanda annabi ya aike shi. Ba asahu Rasulullah ila Bani Mustaliq, annabi ya tura shi zuwa ga wannan kabila ba'dal waqa'a, bayan da can annabi ya yaki kabila, da can annabi ya yaki wannan kabila. Dalili kuwa, ita wannan kabila tana da wani gunki da ake kira Almanatu, wanda shine ɗaya daga cikin mafi girman gumakan Larabawa. To don haka annabi dama wannan kabilar tana daga cikin kabilun da manzon Allah yana shirin ya yaƙe su, kuma ya kai musu yaƙi saboda wannan gunki aka rusa shi. Ya kai yaƙi wannan kabila a shekara ta 5 daga hijira, ya yaƙe su. A dalilin wannan yaƙi aka samu Juwairiya, wanda ita ma daga wannan kabilar. Tun ya auku a watan Sha'ban shekara ta 5 daga hijirar manzon Allah. Da annabi ya samu zuwa ya rusa gunkin Manat, ya rusa wannan gunkin. To yana da sunaye da yawa shi wannan yaƙin. Akan kira shi gazwatu Banil Mustalik, akan kira shi gazwatul Muraisi. Da ka gani sunaye daban-daban a littafan hadisi zuwa na tarihi. To akwai ƙiyayya asali a tsakanin wanda annabi ya tura ya je ga wannan kabilar ya karɓo zakka, Al-Walid bin Uqba yana da wata tsohuwar ƙiyayya tun a zamanin jahiliya. Akwai adawa tsakaninsa da mutanen wannan ƙabila. To ana nan ga musulunci ya zo, domin babansa ma yana daga cikin waɗanda aka kashe suna cikin kafirai a yaƙin Badar, shine Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Shi wannan ana ce mar Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, kaga ɗansa ne. Baban shi an kashe shi yana kafirai a yaƙin Badar. To cikin ikon Allah ya zama duk sun musulunta, da wancan kabilar da shi ma ɗan, yanzu duk sun musulunta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura shi ya je ya karɓo zakkan. To kuma sai ya zama akwai daɗaɗɗiyar adawa, kanat bainahu wa bainahum adawa fil jahiliya. Falamma sami'a bihi alqawm, a wannan riwayar kenan ta biyu, lokacin ya ma isa garin, a wannan riwaya ta biyu ya isa wannan gari da ya taho, dama kuma sun samu labari kamar yadda shi Alharisu ya gaya musu. Da ya dawo bayan ya haɗu da manzon Allah ya ce musu ga yadda muka rabu da Annabi, zai turo ɗan saƙo a lokaci kaza, ranar kaza. To don haka kafin ranar ta zo sai mutanen suka yi gangami saboda sha'awar musulunci, suna jin daɗin addinin musulunci. Kawai suka taru a bakin garin, gaba ɗaya garin. Talaqahu ta'zima li amri rasulillah, suna son su tarbe shi saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya taho gashi zai shiga gari, fa haddathahu shaytan annahum yuriduna qatlahu. Sai shaytan ya samar tunani, a'a wannan gayya to ashe mutanen dama ba su huce ba kenan, wannan kiyayyar da take tsakaninmu da su, kaga gayya guda yau kwana na ya kare, sai ya juya da gudu. Saboda haka sai juya ya koma Madina. Fahabahum, ya ji tsoro, faraja'a min at-tariqi ila rasulillah. To sai ya koma ga manzon Allah. To kaji inda kuskuren yake, shi yasa aka kira shi fasiki. In ba fasiki ba, misali lokacin da ka dawo ai suka faɗi gaskiya, ya rasulullahi ga abin da ya faru, ni fa na tafi na ji tsoro. To amma da ya taho fa kala sai ce inna banil mustalik qad mana'u sadaqatihim wa aradu qatli. Banul mustalik sun ki ba da zakka, sun ma yi ƙoƙarin kashe. Kuma shi a ganinsa wannan ba laifi ba ne, saboda abin da ya yi aiki da zahiri. Idan aka ka zo ka karɓi zakka sai ka da mutane a bayan gari, kaga kenan suna nufin kashe ka, wanda ya nufin kashe ka ai ba zai ba da zakka ba. To shi yasa ya hukunta haka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata. Faqadiba rasulullah wa hamma an yaghzuwahum. Annabi ya yi yunkurin zai yaƙe su. Fa balagal qauma ruju'uhu. To lokacin da mutane suka taho bayan gari suna jiransa, ashe wasu sun gan shi lokacin da ya juya. Labari ya iso ga mutanen garin, wanda Annabi ya aiko fa ya zo, da ya zo ya juya ya gudu. Labari ya iso gare su, suka ce to ba san me ya faru ba. Suka ce abin da ya fi kyau kawai mu je Madina mu ma. Fa atau rasulullah, suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah sami'na bi rasulika, mun ji labarin ka turo dan sako, fa kharajna natalaqahu, mun fito mun taru gari gaba ɗaya saboda mu tarbe shi, wa nukrimuhu, mu girmama shi, wa nu'addi ilaihi ma qabilnahu, mu bashi, ba ma sai ya shigo ba, mu bashi wannan hakkin da muka tattara na Allah. Fa badalahu raju, sai muka ga ya koma ya canza ra'ayi, to ba mu san me ya faru ba. Fa khashina annahu inna ma raddahu min at-tariqi, kitab ke yi da mu, kana fushi da mu, wa inna na'udhu billah, to mun zo mu gaya maka cewa muna neman tsarin Allah min ghadabihi, game da fushinsa, wa ghadabi rasulihi, da kuma fushin manzonsa. Fatahahum rasul inganci babu shakka. Sai wannan riwayar wanda ita ma malamai da yawa sun inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zargi mutanen yana ganin akwai munakisa, ba asa Khalid ibn al-Walid bayan sun koma, qala lahu undur, abin da zaka yi shine ka je garin a fakaice ka jira.
Idan ka ji kiran sallah, fa in ra'aita minhum, ba ma kiran sallah kawai ba, kaga wani abu ma ya dullu ala imanihim, cewa mutanen nan musulmai ne har yanzu, fa khudh minhum zakata amwalihim, to sai ka shiga garin, sai ka je ka samu alharisu, sai ka ce ni ne na zo karɓan zakka a yanzu. Wa in lam tara zalika, idan baka ga wata alaman da ta nuna maka mutanen nan musulmai ne ba, fasta'mil fihim ma yusta'malu fil kuffari, duk abin da ake makafiri ka musu. Abin da manzon Allah ya faɗa, Allah da manzon Allah da kuma ai halaye na mutanen alkhairi, babu alaman halin kafirai. Fansaraha ila rasulillah, fansarafa, sai ya juya ya koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarahu al-khabar, ya bashi labari. To yana gaya ma annabi sai Allah ya saukar da wannan aya. Ya tabbatar da ita a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 248. Sai ya ce wa hadhihi al-qissatu ma'rufa min wujuhin kasira. Wannan kissa sananniya ce, ta zo ta fuskoki da yawa, kuma galibin su wato labaran yana nuna cewa gaskiya ne. To akwai hadisin Abdullah bin Abbas har yanzu, shi ma game da waɗannan mutane. Kana Rasulullahi ba'atha al-Walid ibn Uqbah bin Abi Mu'ayth. Kaga dai har yanzu mutum ɗayan nan shine da duk wata riwayar da aka kawo ta wa innahu lamma atahum, abin da Abdullah bin Abbas ya faɗa lokacin da ya je, lamma atahum al-khabaru farihu wa kharaju, sun yi murna sun fito bakin gari, liyatalaqaw rasulillah, saboda su tarbi dan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Sai ya dace da wancan, sai ya koma Madina, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna banil mustalik qad mana'u sadaqa, mutanen banul mustalik sun ki ba da zakka. A wannan riwayar bai ce sun yi nufin kashe ni ba. Fagadiba Rasulullah, manzo Allah ya fusata min zalika gababan shadidan. Fa bainama huwa yuhaddisu nafsahu an yaghzuwahum, annabi yana shirin ya yaƙe su. Fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, inna huddisna anna rasulaka raja'a min nisfi tariqi, an ba mu labari jakadan kaɗan saƙonka ya koma akan hanya, bai iso gare mu ba. Shi yasa suka ce min nisfi tariq. Wa inna khashina an yakuna inna ma raddahu kitabun ja'ahu minka, muna tsoron ko dai ka aika wasiƙa ne saboda kiransa ya dawo. To wannan yasa ya juya ya koma da gadabin gadabtahu alaina, ba mamaki kana fushi da mu, muna neman tsarin Allah game da fushin Allah da fushin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Wa inna Rasulullah ista'tabahum wa hamma bihim, manzon Allah ya musu fada. To shi kuma Allah ya ga duk abin da ya faru. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Zaka ce me yasa ba a ce ya ayyuhar rasulu ba, tunda magana da manzon Allah ake? A'a, wannan bai ma tsaya ga annabi ba, saboda ya shafi rayuwarmu, ya shafi rayuwarmu, shi yasa ba a ma kira manzon Allah ba. Don haka hukuncin da yake wannan aya ya kamata a ce ya shafi kowane musulmi. Shi yasa Allah bai ce ya ayyuhar rasulu ko ya ayyuhan nabiyyu, sai ce ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in. Ba a ce ma annabi in ja'aka fasiqun bi naba'in ba. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 385, riwayar Abdullah bin Abbas, kuma ta inganta. Malamai da suka yi sharhi wannan aya da kake gani guda ɗaya, wallahi in mun ɗau sharhinta za mu daɗe muna magana. Malaman da suka dinga sharhi a kanta, musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahma. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in ka dubi Zadul Ma'ad zaka ga sharhi da yayi, mujallal na 2, shafin 37. In ka dubi Tahzibu Sunan Abi Dawud, littafin sa ne, zaka ga sharhin da yayi, mujallal na 7, shafin 266. Haka nan a littafin Madarijus Salikin, a mujallar na farko, shafi na 368, ya ce ha huna fa'idatun latifa, akwai wata fa'ida muhimmiya da ya kamata musulmi ya sani. Mecece fa'idar? Sai ce hi annahu subhanahu lam ya'mur bi raddi khabaril fasiki. Babban daga cikin ilimin da ya kamata mu gane, in ja'akum fasiqun bi naba'in, In mutumin banza ya kawo muku labari, Allah ya ce kar ku yarda da shi? A'a, Allah bai faɗa ba. Bai ce kar ku yarda ba, sai ce me? Fata bayyanu, ku nemi sanin gaskiyar labari. Ƙarƙashin wannan ayar ya sa malaman sunna suke karɓan hadisi ko da kuwa daga ɗan bidi'a ne. Ko da mutum yana bidi'a, idan ya rawaito hadisin manzon Allah, illa dai kawai abin da za a yi, za a nemi sanin gaskiyarsa, amma za a karɓa. Domin inda ba a karɓan maganar mutumin banza, kar mu manta, idan Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, ba zai ce fatabayyanu ba, ba zai ce fatabayyanu ba, zai ce mai ku watsar da labarin. Faruddu, idan mutumin banza ya zo da labari ku watsar, ba haka Allah ya ce ba. Kaga a nan ma ilimi ne. Allah bai ce kar ka karɓi labarin kafiri ba da fasiki da mutanen banza. Don idan aka ce alfasiku, kamar a littafin Madarijus Salikin na Ibn Qayyim Jawziya ya fassara me ake nufi da fasiki. Ka san fasiki yana zama kafiri, dan Allah da kansa ya faɗa. To sannan kuma akwai fasikin da ba kafiri ba ne. Kaga kenan akwai ƙaramin fasikanci, akwai babban fasikanci. Kamar da ka san akwai ƙaramin munafinci, akwai babban munafinci, akwai ƙaramin kafirci, akwai babban kafirci. To haka ma fasikanci yake. Don haka yasa gaba ɗaya ana karɓar labari. Kafiri ya ba da labari, za a karɓa. Fasiki ya ba da labari, za a karɓa. Ɗan bid'a ya ba da labari, za a karɓa. Amma me sharaɗin? Allah ya ce idan mutum ya tabbata mutumin banza ne, ai idan aka ce mutum kafiri, ai mutumin banza ne ko? Da kafiri da ɗan bid'a da duk wani fasiki, in ya zo da labari ba za ka yadda ba sai ka tabbatar da shi. Amma idan mutumin da ba mutumin banza ba ne, waye ba mutumin banza ba? Kaga musulmi kenan. Idan musulmi ya baka labari, in ba shi da alamar mutumin banza ne, ba za ka bincika ba. Kaga ayar abin da take karantar da mu kenan. Wannan yana daga ilimin da ayar ta kunsa. Sai ya ce ai Allah bai ce a yi watsi da labarin da mutumin banza ya kawo ba, wa takzibihi wa raddi shubhatihi jumla. Ai shi yasa lokacin da Allah ya saukar da ita wannan aya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga aiki ya same shi, ya kamata ya yi bincike. Binciken ne yasa Khalid ya tafi garin. Kaga kenan Annabi ya tunda labarin ya nuna alamar ƙarya ne, sai Annabi ya tura Khalid ya tafi garin ya bashi labari. Kaga bincike kenan. Labari da Khalid ya tafi garin sai ya tarar da gaba ɗaya ba gaskiya ba ne. To kaga Annabi ya yi aiki da umarnin Allah salawatullahi wa salamu alaihi. Wa inna ma amara bit tabyin. Fa in qamat qara'inu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to idan aka ga dalilai, idan aka ga wato aka ga alamomi, su ne al-qara'in, an ga alama wa adilla, aka ga dalilai min kharijin tadullu ala sidqihi, wasu dalilai da suka nuna cewa wannan mutumin gaskiya ya faɗa, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce umila bi dalili sidqi, sai a karɓi maganarsa, amma ba don shi ba, sai don gaskiyar. To kaga kenan idan mutumin banza ya yi magana, shi yasa kaji malaman sunna suke cewa babu kyau ka je ka ɗau ilimi a wurin mutumin banza. Babu kyau ka ɗauki ilimi ga mutumin da ka san aƙidar bid'a yake. Dalili fa saboda wannan magana, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in ya karantar da kai ya za a yi ka san gaskiyar shi? Ba za ka taɓa sani ba. Domin tun da ka san mutumin banza ne, tun da kai ka yarda wannan mutumin banza ne, ya za ka gaskanta shi? Tun da Allah ya ce in ja'akum fasiqun, kaga fasikun dai wanda ka yarda mutumin banza ne, ka san mutumin banza ne, to don me ka gaskanta shi? Na'am, za ka gaskanta shi, amma gaskantawar akwai sharaɗi. Kaga kenan in ma za ka yi karatu gudun ɗan bid'a misali, to wajibi ne a samu malamin sunna a gefe. Idan ya faɗa ma wani abu sai ka zo wajen wannan, to za ta malam mutumin nan dai a karatun namu jiya kuma ga abin da ya faɗa fa. To inda za ka yi haka, to ba shakka da ka dace da umarnin Allah. Amma ka saka mutumin banza a gaba, duk abin da ya faɗa ka ɗauka, Ba tare da ka kwatanta, musamman shi yasa ake cewa abin da ya shafi ilimin addini, domin ilimi na nan daban-daban. Wannan dalilin yasa kaga malamai suke haramta ɗaukan ilimin addini a ƙasashen kafirai. Dalili kuwa saboda ba zai taɓa yiwuwa kafiri ya karantar da kai addinin musulunci ba, ba zai yiwu ba. Ba fa zai taɓa yiwuwa mutumin da bai yarda da Allah ba ya yi ma addinin musulunci adalci. To shi yasa ba zai taɓa yiwuwa mutumin da ya tafi hannun kafirai ya karanta addini da wanda ya karanta addini a hannun musulmai a ce ɗaya suke, ba zai taɓa zama daidai ba. Wato ƙarƙashin Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na 7, shafi na 414, game da wannan aya ya ce: qad dallat hazihi al-ayatu min suratul hujurat ala amrayn. Ita wannan aya tana nuna mana abubuwa guda biyu ne. Al-awwal minhuma, abu na farko, annal fasiqa idza jaa bi naba'in, idan mutumin banza ya zo da labari, mumkin ma'rifatu haqiqatahu, idan zai yiwu a iya sanin haƙiƙanin wannan labari, ja'a bi naba'in mumkinin ma'rifatu haqiqatihi, idan dai akwai yadda za a yi a tabbatar da gaskiyan, to za a ɗauki wannan labari. Hal qalahu ma fihi al-fasiqu haqqun aw kadhibun, fa innahu yajibu fihi at-tasabbut. Yajibu, dole sai an tabbatar kafin za a ɗauki labarinsa, dole sai an tabbatar kafin za a yi aiki da labarin, dole. Shi yasa Allah ya ce fatabayyanu a wata ƙira'a, ko fatasabbatu. Don haka yasa yake cewa fatabayyanu bi dalili qawlihi ta'ala fi hadhihi al-aya in ja'akum fasiqun. Kaga ya nuna mai umarni ne, wannan umarnin yana matsayin mai wajibi, dole sai an tabbatar da gaskiya kafin ake ɗaukar labarin mutum. To wannan na farko kenan, abu na farko da aya take karantar da mu. To sai ya ce abu na biyu, mastadalla alaihi min ahlil biha ahlul usul, malaman usulul fiqh sun samu ilimi ƙarƙashin wannan aya. Wannan ilimin da suka samu shine qabulu khabaril adli, qabuli khabaril adli, ana karɓar labarin mai adalci. Mai adalci shine mutum wanda mutumin da ba mutumin banza ba ne, da ya faɗi labari sai a yarda. Domin ko da yake a can Allah bai maganan a karɓa ba, ya ce a bincika. Amma a ita aya tana ɗauke da abu biyu ne, ko dai ya zama zahiri abin da aya take magana a kai shine ku nemi tabbatarwa. Allah ya samu gane. Shi Allah ya ce in mutumin banza ya zo da labari ku tabbatar. To ai maganar Allah tana ɗaukan fuska biyu. Wannan sahabin manzon Allah, me yasa Allah ya kira shi fasiki? Shin akwai fasikai a sahabban manzon Allah? Abin da yasa aka kira shi fasiki li ikhbarihi bi khilafil waqi'i, dan ya ba da labari ba na gaskiya ba, amma ba fasiki wato na ainihin zati ba, ba ransa yana cikin fasikai ba ne. Dalili ko duk malaman suna sun tabbatar kowane sahabin manzon Allah mai adalci, saboda haka in ya faɗi magana za a ɗauka. Wannan ya auku a farkon musuluncinsa kafin manzon Allah ya bar duniya, amma wannan sahabi ya tabbata har zuwa bayan rasuwar manzon Allah, har zuwa zamanin su sahabbai da dama irin zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya yi wa musulunci hidima babu shakka. So ba zai yiwu dan ka karanta tarihinsa, idan ka iso ga tarihin sai ka ce ga fasikin nan. Misali, kana karanta tarihi sai ka iso ga Alwalid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, in ja'akum fasiqun, ba daidai ba ne. Allah ya faɗa ne saboda me? Saboda wancan labari abin da ya auku da shi, labarin da ya bayar mara kyau wanda zai iya haifar da fitina, shi yasa aka kira shi fasiki a nan, amma ba siffansa ba ne. Wannan shi ya nuna cewa duk mutumin da zai riƙa faɗin maganar banza, idan an kira shi fasiki ba laifi ba ne, ko da kuwa a cikin ransa ba fasiki ba ne. Wannan yana cikin dalilin da ya sa Sayyidina Ali ya taɓa gaya mar fasiki saboda abin da ya faru da shi.